Ofishin Hukumar Samar da Ayyukan Yi na ƙasa reshen jihar Zamfara ya shirya koyar da mata 130 sana'o'in hannu iri daban-daban har na tsawon kwana 5 a cikin jihar. Coordinator hukumar na jihar Zamfara, Mustapha Aliyu Goniri, ya ce hukumar a ƙarƙashin jagorancin babban daraktan ta na ƙasa, Malam Abubakar Nuhu Fikpo, ta aminta da koyar da mata 130 a kowace jiha haɗi da birnin tarayya Abuja domin koya masu kwalliyar ɗaki, ɗaurin ɗankwali, kwalliyar fuska, rini, turare da dai sauransu.
Ana koya musu wannan aikin saboda su ma su san aikin, su san inda ake yin abubuwa, za su iya yi ma kansu kuma za su iya yi ma mutane a biya su, ya zama sana'a. Kuma muna fata su ma in sun koya, in aka koya musu a nan jim lokaci kaɗan za su koya ma wasu. Don akwai wanda aka koya ma a shekarun baya, yanzu su ma ya zama suna koya ma wasu.
Mustapha Aliyu Goniri ya ci gaba da cewa manufar koya masu sana'o'in hannun shine domin rage rashin aikin yi a tsakanin matan jihar. Babban bako a wurin taron, kwamishinan matasa na jihar Zamfara, Nasiru Zarumi, wanda daraktan matasa Sani Aliyu ya wakilta, ya yi kira da waɗanda za su amfana da shirin da su yi amfani da damar da sun ka samu ta hanyar da ya dace. Da yake tofa albarkacin bakin shi, babban manajan gidan talabijin ta ƙasa reshen jihar Zamfara, Alhaji Muhammadu Sani Bunza, wanda injiniya Yusuf Yahaya ya wakilta, ya shawarce su da su mai da hankali wurin koyon sana'o'in. Daukacin masu koyar da sana'o'in hannun da waɗanda za su koya sun yi alƙawalin mayar da hankali wurin abin da ya kawo su.
Za mu koya musu aiki da kyau kuma za su iya in Allah ya so.
Mun yi alƙawarin za mu koya muku aiki tsakani da Allah, kuma muna so ku ba mu haɗin kanku saboda abubuwa ne wanda mu mata yanzu muna cikin ƙalubale, ga yara, ga sauran abubuwa, kuma za su ma abubuwa sun masu yawa.
Insha Allahu dai za mu mai da hankali sosai wurin koyon abin da ake so, saboda ci gabanmu ne, ci gaban kuma al'umma ne.
Na yi alkawari insha Allahu zan mai da hankali in yi ƙoƙari in koyi abin da ya kawo ni wurin, sannan kuma na gode sosai, Allah ya saka da alheri.
Koyar da rini, turare, kwalliyar fuska na daga cikin abubuwan da an ka fara koyarwa a cikin abubuwan da za a koyar. Murtala Bala Gusau, labarun NTA.